Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wace ce Jennifer? Kashi na 11. Taɓe baki yana jin daɗin fitar tata, tana ganin ta fice ranta a ɓace, ta ji daɗi sosai, dama ta yi haka ne don ta ɓata mata rai. Ta ɗago kai suka haɗa ido ita da shi, ta ɓata rai, ta sauke kanta a hankali, ta zame kanta daga cinyarsa, ta miƙe ta ɗauki hijab ɗinta ta fice. Kallon ta kawai ya haɗa da lumshe ido, yau kam ta bashi mamaki yadda ta nuna ta damu da shi. Ganin ta yasa Jidda ta miƙe ta zo gab da ita, za ta wuce ta fisgo hijab ɗinta. Fisge hijab ɗin Jannat tana kallon ta, hararta ta yi mara asali wacce aka watsar da ita a bola. Kina gadarar cewa Khalil mijinki ne? Auren na kaddara aure ne? Baya son ki, ba kuma zai taɓa son ki ba. Waye sani ma ko shegiya ce? Tafiyar ta ta ƙyale ta tana jifanta da maganganu na cin zarafi. Ɗaki ta shige, zama ta yi akan gado, zuciya tana ƙuna kan maganganun da Jidda ta yaba mata. Hawaye masu ɗaci suka zubo mata, cikin kuka take magana. Dan kawai Allah ya jarabce mu shine muka zama abin gori? Me yasa mutane ba sa gane kaddara? Sun manta Allah shi yake tsarawa bawa rayuwa, ba bawa ne yake tsarawa kansa ba. Hannu ta ɗaga, ya Allah, ya Ubangiji, ka kawo mana agaji. Allah ka nuna mana iyayenmu. Kuka sosai take yi. Na gaji da wannan cin mutuncin Jidda, dole na ɗau mataki, ba zan iya jurewa ba. Ko a da ina ƙyale ku ne saboda aiki nake muku, yanzu kam yayanki nake aure, ba zan iya ba, dole na ɗau mataki. Washe gari da safe ta fito daga wanka, Hindu ta shigo da breakfast ɗinsu, Sultana na biye a bayanta. Ta kalle su, anan za ku yi breakfast ɗin? Kai Sultana ta ɗaga mata, wacce masifaffiyar mata ta hakimce a dining area ɗin tana ta muture, shine mummy ta kawo min ta ce mu je sama mu yi breakfast ɗin. Zama Jannat ta haɗa da tagumi, Sultana ta kwashe da dariya, Anta Jannat, ki kwantar da hankalinki. Wallahi duk da tana takamar ita kanwar daɗi ce a gidan dan uwanta ne, idan ta kuskura ta ce za ta ƙara taka mu, ni ma sai na taka ta. Dan ba ta da girma a ido na, ba zan iya jure cin mutunci ba. Dan ma na yi sauƙi sai na nuna mata kuskurenta. Hindi ta katse ta, haba Sultana, matan nan fa ba sa ake bace. Ko dan darajar daɗi ki ƙyale ta please, dan Allah. Muna zaune lafiya, kada ki ja mana tashin hankali. Duk masifar ta na san ba dadewa za ta yi a gidan nan ba. Hararar Hindi ta yi, idan za ki iya jurewa ki jure, ni kam wallahi ba zan iya ba. Ta san ba sa'a ta bace take jan mu da masifa? Ta zubar da mutuncinta na sa kafa na taki. Jannat ta kalli Sultana, anya kuwa kina shan maganin ki Sultana? Ina sha sosai, na ga canji. Ba kuma mamakin jiya ban rama abin da matan nan ta yi mana ba. Please Anta Jannat, sako mi breakfast. A hankali ta sako tana tausayawa kansa na rashin sanin iyayensu. Bayan sun gama breakfast, Hindu ta ce, Jannat, dama Hindu budurwar ya Khalil ce? Kai Jannat ta daga mata. Sultana ta ce jiya Ruby take bamu labari har an sa musu rana. Tsaki tai, ban ji daɗi ba ko kaɗan. Anta Jannat nasu a ciki kaɗai ce matar Khalil. Ban so ki kishi da tsohuwar guzma irin Jidda ba. Murmushi Jannat ta yi, dole ne Sultana, saboda an daɗe da sa musu rana. Addu'a zaki mana Allah ya ba mu zaman lafiya. Ta sai shigo wayarta tana duba ta ga ya Khalil ne. Ki kawo min breakfast. Ajiye wayar ta ta ƙyale shi. Karfe 3 na rana suna zaune a falo, Jannat tana cikin ɗaki yayi sama ya shigo. Sultana ta ɓata rai ta kamar bata gan shi ba. Zama yana kallon TV da suke kallo. Ya kalli Sultana ya ga ta ɓata rai, ya fuskanci kwana biyun nan ta daina kula shi. Sultana ba gaisuwa? Bata kalle shi ba ta ce ya kake? Murmushi yayi, lafiya lau nake. Na ga kin canza, ko wani abu aka yi miki? Murguɗa baki tai. Wai kai ya kake so na yi? In yi magana kace ban da kunya, sannan na yi shiru kuma kana tambayar me aka yi min. Ina ruwanka da shiru na? Murmushi ya miƙe bai ce mata kuma bai fice, ta harare bayan sa haɗe da yin kwafa. Yana fita ya Khalil ya shigo daidai lokacin da Jidda take saukowa daga upstairs. Ganin shi yasa ta ƙaraso da sauri. Gaba da shi ta zo, sannu da zuwa ya Khalil. Yau sannu. Rabai ki kawo min lunch ɗina ɗaki. Da sauri Jidda ta ce ta bar shi zan kawo maka. Oke ya ce ya fice, ta wuce kicin. Sultana ta taɓe baki ta hau sama, ta tadda Jannat tana karatun Qur'ani. Ta ajiye Qur'anin ta miƙe tana kallon Sultana. Wani kallo take wa Jannat ɗin. Wai me ya same ki? Gashi can wacce mujiyar ta tafi kai wa mijinki abinci tana matsayin budurwarsa. Idan kika tsaya sanya za ta fi ki daraja. Ni ban ga amfanin ki ba. Ke da mijinki ki zauna wata can budurwa ta dinga yi masa hidima? Ki nemi dabara don wannan bata dace da ke ba. Ta fice daga ɗakin. Jannat ta bi ta da kallo haɗe da yin ajiyar zuciya. Sultana baki san halin ya kalli ba ne. Canza kaya ta yi haɗe da yin makeup, ta fesa turare mai kamshi. Ta nufi kicin ta haɗa masa kwafi ta yi ɓangaren sa. Sallama ta yi ya amsa haɗe da galla mata harara. Ya rasa gane irin yarinyar nan. Ta doso kusa da shi ta ajiye kwafi ɗin ta cire hijab ɗinta. Kamshin turarenta da yake so ya shaka. Ta zauna kusa da shi, Jidda na can gefe ranta a matuƙar ɓaci. Ta gaishe da ya Khalil ya amsa yana danne dannen wayar shi. Miƙo masa kwafi ɗin ta yi duk da yana fushi da ita ya amsa dan baya iya yin zuciya da shi. Sani ya Khalil, ka gaji ko? Ga shan kwafi ɗin ka ci abinci in maka tausa. A razana Jidda ta kalle ta, shi ma mamaki yasa ya kalle ta. Yarinya sai ka ce mai aljanu, kullum da salon da za ta bullo da shi. Shi san bai gane dan Jidda take yi ba. Ya harare ta kaɗan, da kowace ledar ya nuna masa leda nesa da su. Da sauri ta miƙe tana tafiya a hankali, ya bi ta da kallo yana limshe ido. A zuciyarsa ya ce Jannat kina da tsari da zubi mai kyau. Hawaye ya sako wa Jidda gani irin kallon da yake wa Jannat, da sauri ta goge hawayen. Leda ta ɗauko ta kawo kusa da shi ta ajiye. Zama ta yi ta buɗe ledar, English wears ne masu kyau. Da murna ta ce na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi. Rufe mata baki da hannunsa, bana son godiya. Hannunta ta sa ta riko hannunsa gam tana dariyar farin ciki. Allah ya saka da alkhairi ya tsare garga sharrin mutane da aljanu. Ya ji daɗin addu'a ta haɗe da tilin mamakin yarintarta.
Sakin hannun shi ta yi, Jidda ta miƙe tamkar za ta faɗi ƙasa, da kyar ta fice daga ɗakin. Murmushin jin daɗi Jannat ta yi, a ranta ta ce kaɗan kika gani idan ba za ki daina shigowa ɗakin ya Khalil ba. Tana fita ta fara tattare kayanta ta zuba su a leda, ta miƙe za ta fita ya fisgo ta jikin shi. Me yasa ɗazu baki kawo min breakfast ba? Haɗe rai ta ce saboda ban yi niyya ba. Ƙara matse ta yi a jikinsa. Ƙara matse ta yi a jikinsa. Ƙara matse ta yi a jikinsa. Ni kike faɗa magana san ranki? Matsa da ta je yayi yawa, a'a ka yi haƙuri please, dan Allah ka sake ni. Banza da ita yana jin ta cikin jikin shi, yana jin daɗin ƙamshin turaren da yake shaƙa. Kuka ta saka sannan ya sake ta, ta ɗauki hijab ɗinta ta sa. Daidai bakin ƙofar shi ta tsaya, ba zan ƙara zuwa ɗakin ka ba. Yanayin da ta yi magana cikin yarinta murmushi yayi har haƙoransa suka fito. Yanzu kam yarinta ta burge shi take yi, tana ƙoƙarin fita ya riko ta ta kwaɓe fuska. Me kika ce? Shiru ta tana kallon gefen shi kamar za ta fashe da kuka. Ba za ki ƙara zuwa ɗaki na ba ko? To babu inda zaki, nan zaki ta zama. Zaro ido ta haɗa da kwaɓe fuska, kai haƙuri ya Khalil. Lip ɗin ta ya kalla, ganin yana kallon ta yasa ta ɓata rai. Please zan tafi ɗaki ka cika ni. Kafin ta ƙarasa ta ji bakinta cikin nashi ya riƙe ta game da ba za ta iya motsawa ba daga riƙon da ya mata. Sai da ya gaji dan kansa ya sake ta, ta juya a guje ta fice ya bi bayanta. Dariya ta subuce masa ya zauna, shi kan baya son yarinta, yanzu kam yarintar Jannat burge shi take, tana kuma sa shi nishaɗi. Da sauri ta nufo ɓangaren su, Jidda ta hango idan ta sun yi ja, tana ƙarasuwa hijab ɗin da ta kuma fincika. Tsaki Jannat ta yi tana mata kallon sama da ƙasa. Ganin irin kallon da Jannat take mata yasa ta ce iye, sani ƴan matsiyata. Kin zo gidan arziki kin miƙe ƙafa kin ci mai hakkin aure dan masu gida. Kin yi kuskure Jenifa, sai kin yi da na sani. Kina takama da auren shi ke shi yasa kike min gadara, to wallahi sunan auren ki matacce. Taɓa baki Jannat tai, wannan ne kuma baki isa ba, saboda Allah shi yake da iko akan komai ba wani ba. Sannan ni ba sunana Jenifa ba, sunana Jannat, kada ki ƙara kirana da wannan sunan. Rufe min baki ko na wanke ki da mari. Jidda ta katse ta. Ba a canza wa tuwo suna, a guri na har gobe sunan ki Jenifa, da shi zan kira ki. Jannat ta galla mata harara, ba mamaki, dan daga ganin ki baki san ciwon jikinki ba. Idan kin saba hada jiki da ballagazazzu irin ki, ni dai ba ballagaza bace. Ki je ki da wanda kika saba da su. Ta wuce a fusace. Jidda ta kuma janyo hijab ɗinta. Ki kare min kallo. Kin ga na yi kala da ballagaza? Wannan kuma ke zaki bawa kanki amsa dan baki sana kalle ki ba. Sakin hijab ɗinta tayi, wallahi ba zan iya kishi da yarinya karama irin ki ba. Akan ya Khalil babu abin da ba zan iya ba. Banza yar tsuntuwa mara asali. Har Jannat ta juya za ta tafi ta dawo baya. Me yasa kika bari mara asali ta raba ki da wanda yake so? Alhamdulillah, na gode wa Allah da yayi ni a haka bani da asali, amma ina tsoron shi kuma ina alfahari da jarabawarsa a gare ni, dan na san mumini na ƙwarai ake jarabta. Ke da kike yar asali, ni ban da asali, ba mu da bambanci, tunda dukkanin mu an adam ne kuma mata. Ta wuce ta batta a nan tana mamaki, bata yi tunanin tana da baki haka ba. Da gudu ta wuce daki wajen ummanta, tana zuwa ta fada jikinta. Umma na zan iya mutuwa, bakin ciki zai kashe ni. Umma tun kina da ranki bakin ciki zai halaka ni. A razana umma take jijjiga ta, me ya faru Jidda? Menene? Sai da ta gama kukanta, hankalin umman a tashi ta rarrashe ta. Ta kwashe ƙarya da gaskiya ta faɗa wa umman nata. Ran umman ya ɓaci sosai. Kwantar da hankalinki yata, Khalil zai zama naki, ki juya shi san ranki. Na yi miki alƙawarin sai yadda kika yi da shi. Na gode umma na, ina son ya Khalil da jini kaɗai yake so, amma ba na son kishiya umma na, a raba auren Khalil da Jenifa. Share mata hawaye umman da ta yi cikin ƙwarin gwiwa, kada ki damu da wannan Jidda. Ni kaina ban zauna da kishiya balle ki ƴata guda ɗaya tal, ko zan tafi tsirara sai na cika miki burinki. Bani da farin cikin da wuce naki. Ki kwantar da hankalinki, zan je wajen malami na nan Kano, ya iya aiki kamar yankan wuka, duk za su sani dukkan su. Dariya Jidda ta yi cike da farin ciki, dan ta san umman nata akwai bin yan tsibbu, babu abin da ba za ta iya ba idan za ta sama mata farin ciki. Washe gari da safe Sultana tana breakfast ɗinta ita kaɗai saboda bata tashi da wuri ba. Tana cikin yi Zahara ta zo kanta ta yi kerere tana mata kallon raini. Jenifa dama baki da kunya? Da na Zahara ko Jannat ce, ci gaba da cewa, jiya an Jidda ta faɗa min kin mata rashin kunya. Kina mata gadara da kin aure ya Kalli. Idan ma banda kadara mai Kalli zai yi da ke? Banzayi marasa asali. An ta Jidda ba su ake bace sai dai niki da ni. Banda ma jaraba da shishige ku zo gidan mutane ku tsare ba dangin iya ba na baba. Ke da wasu banzayen yan marin da Sultana ta wanka mata ne yasa ta yi shiru bata karasa ba. Daidai lokacin da Jidda da ummanta suka dawo daga unguwar da suka tafi tun duku dukan safiya. Da sauri Jidda suka yi wajen ita da ummanta. Umma ta yi wa Sultana wani katon zagi. Don ubanki me yasa kika mare ta? Shegiya dangin dangiro. Ki zo gidan mutane kina cin arzikin sa har ki daga hannu ki mare ta? Ki yar gidan uban waye? Ko da yake ke da kanki baki san kanki ba balle ki san ubanki. Wani mugun kallo Sultana ta yi mata, ke kika damu da wannan? Abinda na sani ke mutunci ni mutunci, kuma haihuwa ta akai ba daga sama na faɗo ba. Rashin kunya ta mishi yasa na zabga mata mari. Sauran waccan muciya da zanin ta nuna Jidda. Sakin baki suka yi cike da mugun mamaki. Umma ta ce kan bala'i daga cin arziki? Ki zo gidansu kina cin arziki ki wannan zakewar? Rike kugu ta yi, su arzikin uban wa suke ci? Ke? Ina magana kina mayar min? Nisa ake ce? Fari ta da ido, ke ma ba girmama na sama da ke yake ba, ta murguɗa baki. Jidda cikin tsawa ta ce, ke dan ubanki umma na yake faɗa wannan maganar? Kallon banza Sultana ta yi mata, umman naki me yasa ta faɗa min magana? Dalla rufe min baki, ki zo gidan uban mu kina ƙoƙarin taka mu, to baki isa ba. A wulakance Sultana ta yi matsa fuska, ubanki ko uban wasu? Me hana yake zauna a gidan ubanki ki gadara? Nan ba gidan ubanki ba ne, gidan uban wasu ne. Umma ta kwatsa mata tsawa, wannan yarinya baki da tarbiya. A yatsuna ta ce ga mara tarbiya nan kin haifa da take bin saurayi daki tana shishige masa yana wulaƙanta ta. Hannu Umma ta sa aka, lalle Bashir ka kwaso kanka masifa. Kin ga masifa a kanki shi da ganin masifa har abada. Ba za ta sa'u ba, dole ya Bashir ya kori yaran nan tunda ba sa girmama manya. Ke ma ba girmama su kike ba, kuma zama gidan daɗi daram ba shi da ta isa ta kore mu. Salati Umma ta saki da ƙarfi zuciyarta kamar ta fashe da takaici. Ba ta yi tunanin cin mutunci daga gun yaran ba.
Daga kaina kin daina nuna mutane da yatsa sai kin gane kuranki, sai na yi kace-kace da ke. Oho, wannan kuma ke kika yadda da shi, abin da ne yadda da shi Allah shine mai komai ba bawansa ba. Momi da Daɗi suka sako daga sama cikin tashin hankali, Umma tana ta zage-zage. Jidda tana riƙe da hannun Zahra tana ta zubar da hawaye dan marin ya shige ta. Hinda ta sako, Jannat na tsaye akan upstairs tana kallon rigimar. Hinda hannun Sultana ta riko tana ja, Daɗi ya ce subhanallahi, Sultana me ya faru? Daɗi dan kawai mu ba mu da iyaye kawai sai a tsane mu. Waccan banzan Zaharan tunda muka zo gidan nan take mana kallon raini, shine yanzu take zagin Anta Jannat wai mara asali shegiya. Wallahi Daɗi banda aka ce kai da Momi da na koya mata hankali. Girgiza kai Daɗi ya to shikenan mu je sama. Ya sa ta a gaba haɗe da gallawa Zahra harara. Sakin baki Umma ta yi cikin ɗaga murya ta ce ya Bashir ina son magana da kai. Bai waiwai bai ce in an jima za mu yi maganar. Yanzu zan rarrashi Sultana. Salati Umma ta saka, Momi ma hararar Zahra ta yi haɗe da kwafa ta sama. Na shiga uku ni Hadiza. Zama ta kan kujerar dining haɗe da cire ɗan ƙwallon kanta cikin tashin hankali. Tabɗi jam. Wannan masifar ha'ina ga yarka da ta sha mari ka tafi lallashin wata can fitsararriya. Wayannan yara ba su bar yaya Bashir haka ba. Dole akwai kullalliya. Zo nan Zahra ki haƙuri. Na fuskanci yanzu daɗin ku ta wayancin shigun ƴaƴan yake. Kaf sun juyo masa da hankali. Wallahi mun sa kafar wando ɗaya da su. Ba zan bar gidan nan ba har sai na karya wannan asirin. Ina zama bai kama ni ba. Ɗaki suka shiga dukkansu. Jannat ta ce Sultana me yasa kika mari Zahra? Haba Sultana, ana barin halak dan kunya. Kada ki manta tarin alkhairan iyayenta akan mu. Tsaki Sultana ta yi, Anta Jannat ba zan iya jure cin mutunci ba. Kawai ina zaune ina breakfast ta hau zakin ki, tunanin ta wai ke ce. Dama haka suke miki wannan cin mutuncin? To idan ke kin jure kin san ba zan iya jurewa ba. Hinda ta ce abin da ya fi damuna Sultana ki zage kina faɗa da babban mace, ba fa sa'ar ki bace, ki ƙyale ta ko dan girmanta. Ba zan iya ba ne, kun san halina, kun san yadda nake idan ina cikin wannan halin bana iya tantance babba ko ƙarami. Hakuri ne kawai ban da shi amma bana neman rigima. Muddin ko ka taɓa ni sai kai da na sani. Jannat ta ce Allah ya kyauta, suka amsa da amin. Da yamma suna zaune a falo dukkan su bayan sun gama dinner, Umma cikin yatsuna ta ce Ibrahim, ya ɗago kai ya kalle ta. Me ya haɗa ka da 'yar uwarka? Kana son nuna bambanci tsakaninta da Jenifa. Ka sani fa zaka iya rabuwa da Jenifa, Jidda kuwa har abada 'yar uwarka ce. Katse ta yi Umma please ki daina yi min faɗa a gaban yara. Ya kalle su fuskar shi a daure, ku tashi ku ba mutane waje. Kowace ta tashi ta bar wajen. Ya dawo da kansa wajen Umma ta ci gaba da faɗanta. Haba Ibrahim, kafin ka samu Jenifa wa ka fara samu? Kashe wayar shi da yake dannawa. Umma ya kira sunanta. Janna matata ce, Jidda kuma kanwata ce. Sannan a baya na faɗa miki kuma kin sani, yanzu ba Jenifa bace, sunan momi gare ta ta musulunta. Ya miƙe tsaye, ni ba na son magana akan abu ɗaya. Me Jiddan ta ce na mata? Ko ma menene bai kamata ki dinga mun faɗa a gaban su ba. Ya fice ta bi shi da kallo cike da mamaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kalli momi. Firdausi, ki biya malaminki. Momi murmushi ta yi ta miƙe ta bar mata falon gaba ɗaya. Hankalinta ya mummunan tashi, kai ta dafi, dole ta yi musu gagarumin aiki, dan idan ta sake wata hankali zai iya mata cin mutuncin da bata yi tsammani ba. Da ranar Sultana tana gadin da yake bayan babban kicin tana zaune tana tuna rayuwarta mai daɗi wadda a yanzu komai ya caɓe mata, ta koma kamar ba ita. Tagumi ta yi duk irin gatan da umminta ta nuna mata ba ita ta haife ta ba, hawaye ya sako mata. Ta samu gata duk da kasancewa ta cikakkiyar mara kunya. Umminta bata taɓa nuna mata wata alama ba. Motsi ta ji a kicin ta tashi ta leƙa ta jikin ƙofar baya, ta hango Jidda ta ɗauko filas ɗin abinci ta zuba. Sultana na hangen ta jikin wata ƴan mitsitsa ƙofa da aka yi ta hange. Gani ta yi ta fito da leda a hannun da ta zazzage magani akan abincin. Zaro ido Sultana ta yi tana mamaki. Ta rufe flask ɗin ta buɗe loka ta ajiye, ta fito daga kicin ɗin ta yi ɓangaren ta. Da sauri Sultana ta bi bayanta da niyyar ta nuna mata ta ga abin da ta yi, kafin ta karasa ta shige ɗaki ta faɗa toilet. Cije yatsa Sultana ta yi, dabara ta zo mata. Da sauri ta koma ta juya abincin cikin wani plate na daban. Ta wanke plate ɗin ta zuba wani abincin ta mayar loka ta ajiye. Ta fito tana mamaki jikinta har rawa yake. Direct ɗakin Momi ta wuce ta same ta zaune tana lazumi. Kusa da ita ta je ta zauna ta yi tagumi. Momi ta kalle ta cike da kulawa. Sultana me ya same ki? Hawaye ya sauko mata cikin kuka ta ce Momi halin da muke ciki na masifa ma ya ishe mu. Wayancin mutanen suna ƙoƙarin ƙara jefa mu cikin wata sabuwar masifar. A tsorace Momi ta ce wace masifa kuma? Sultana ta share hawaye ta kwashe abin da ta gaji da ta yi da yadda ta sauya abincin. Tagumi Momi ta yi jikinta a sanyaye. Momi irin waɗannan abubuwa sai dai na gani a Nobel ko a fim. A yau na gani da idona. Ina tsoron kada wani abu ya samu Anta Jannat ita da ya Kalil. Ki wani abu Momi. Kwantar da hankalinki Sultana. Allah ya fi su. Babu abin da zai faru bi iznillahi. Zan kuma ɗauki gagarumin mataki. Abin da nake so da ke kada ki faɗa wa kowa saboda zaki ɗaga masa hankali. Zan sa musu ido sosai daga ita har mahaifiyar tata. Ke dai abin da nake so da ke ki ci gaba da shan maganin ki akan kari. Ki kuma dage da addu'a kin ji ko? Ta miƙe na ji Momi insha Allah zan kiyaye. A sanye ta fice tana mamakin abin da ta gani. Ita kanta za ta sa wa Jidda ido sosai tunda ta fuskanci inda suka sa gaba. Da safe bayan sun gama breakfast Jidda ta kalli Momi. Mom ban ga ya Khalil ya zo yin breakfast din shi ba. Da sauri Momi ta ce eh Jannat ta shike kai wa yayanki breakfast. Haɗa rai ta idan ba haka ta so baranta ya ɓaci. Ta miƙe ta yi ɓangaren ɗakin ta Sultana ta bi ta da kallo tana murmushin ƙeta. A kunyace Jannat ta tashi ta ɗauka ta yi ɓangaren sa, sallama ta yi masa ya amsa. Hannun shi riƙe da laptop yana amfani da ita. Tana shigowa ta ɓata da ta turo baki ita dole fushi take da shi. Ya ji daɗin ganin ta, ɓata ran da ta yi ya sa shi murmushi, ya zuba mata ido. Kusa da shi ta ajiye plus ɗin ta gaishe shi ya amsa yana murmushi. Ta cire hijab ɗinta ta zuba masa tea a kwaf ta miƙa masa ya amsa. Ta haɗa masa komai ta miƙe za ta tafi. Ina za ki tafi? Bata waiwai ba ta ce zan koma cikin gida. Ajiye kwaf ɗin shi ya janyo hannunta ya zaunar da ita. Tana ta fusge-fusge, dariya ta bashi ya tallabo fuskarta. Fushin me kike yi? Ta juyo ido, ni ba fushi nake yi ba. Haka kawai ya ji na son tsokanar ta dan kawai ta yi masa yarinta. Anya ko wannan Jannat ce? Ya kura mata ido cikin wasa ko dai Sultana ce? Jannat ɗin da na sani ba ta da tsiwa matsoraciya ce bata iya faɗa ba.
Kallon shi dai da sauri, "Ni ba matsoraciya bace," ta faɗa haɗe da murƙuɗa baki. Yayi murmushi mai fidda sauti yana shan tea ɗin, ya ce, "Idan Jannat ce, me ya same ki kwana biyu?" Ta kalli kwaf ɗin hannun shi ta ƙara haɗa rai, "Ni babu abin da ya same ni." Haɗarin shi ya kalle ta, "Ki faɗa min me yake damun ki? Kwana biyu na rasa gane damuwarki. Duk ranar da ne miki magana akan ki faɗa abin da yake so ki huta da ɓoye ɓoye shine ke fushi." Ranta ya ɓaci, ba ta son wannan magana ko kaɗan. Zuba mata ido yana kallanta, ta ɗago kai ta kalle shi. "Kana son jin wanda nake so?" Ajiye kwaf ɗin da yake shan tiye yana gyaɗa mata kai. A kubula ta ce, "Wanda nake so ba shi na aura ba." Kallon ta yi da mamaki, ta marerece, "Ban aure shi ba kuma ina son shi sosai." Kishi mai zafin gaske ya taso masa ya finciko ta. "A gaba na yake faɗa min kina son wani?" Zaro ido ta tana ƙoƙarin ƙwace kanta. "Tambaya ta kai na baka amsa, please ka cika ni." Sakin ta yana jin ba daɗi a ransa, ta miƙe za ta fice ya kuma finciko ta. "Kika ce kina son shi sosai." Kai ta ɗaga masa a tsorace. Matse ta yi a jikin shi har sai da ta yi ƙara. "Dole ne ki cire shi a ranki, ba zai yi ina auren ki kina son wani ba." Ya sake ta ta fice da sauri. Sai bayan ta fita yake jin haushin abin da ya mata, kamar wani ƙaramin yaro yake mata faɗin ta cire wani a ranta. Tsaki shi san bai san yayi haka ba saboda kishin da ya taso masa. Anya kuwa da gaske take masa? Idan kuwa har haka din ne zai san matakin ɗauka, dan yana matuƙar santa kuma yana kishin ta. Tana fita daga ɗakin shi ta waiwai tana kallon ƙofar. Murmushi ta yi, "Ya Kalil kenan. Abin da kake son ji ba za ka taɓa jin shi ba idan dai har ba kai ka fara faɗa ba." Ta wuce tana jin daɗin yadda lokaci ɗaya ta cire masa wancan tunanin. Ta hau sama ta yi alwala ta yi sallar walaha, ta daɗe tana addu'a kan Allah ya kawo musu mafita a halin da suke ciki. Da daddare Momi ta fito daga ɗakin ta za ta je ɗakin Daɗi. Giftawa mutum ta hango a ƙasa. Ta ji tsoro ta dage da kyar ta leƙa, abin da ta gani ya ba ta mamaki. Ta kalli agogo 11:30 na dare. Da sauri ta shiga ɗakin Daɗi ta ce ya zo ya ga wani abu. Ya biyo bayan ta suka sako ƙasa, da mamaki yake kallon Ummar Jidda. Magani ne a hannunta tana barbaɗe falon da shi. Tsawa ya kwatsa mata ran shi a ɓaci. "Hadiza, menene haka kike yi?" A razana ta ɗago kai ta kalle shi yana sauka daga stairs ɗin, Momi tana biya a bayansa. "Menene haka, Hadiza?" Cikin yadda da abin da za ta ce masa ta kalle shi a marerece. "Yaya Bashir, akwai matsala. Da zina je wajen malami na yake faɗa min yaran nan ba banza suka baka ba, suna maka asiri sosai kuma yayi tasiri a jikinka. Ya faɗa min ma zaman su cikin gidan nan babu alkhairi. Ka kore su, wannan maganin da nake barbadawa shine makaran asirin da suka maka. Dan ya ce gidan nan zagaye yake da layin da suka maka binni." Kallon ta kai ce yake mata kamar ya rufe ta da duka. Yace, "Me yake damun ki, Hadiza? Me yasa kika bata kanki da wannan banzan rayuwar? Wannan wace gurbatacciyar rayuwa ce kika dora kanki akai? Wani irin asiri kuma? Yaran nan ni na janyo su jikina, ba su suka kawo min kansu ba. Ki dinga abu da tunanin mai jibi za ta haifar. Kina da 'ya'ya, zaki samu jikoki. Idan suka faɗa irin wannan rayuwa zaki so su haɗu da hannu na gari. Shi alkhairi dan ƙone me shi yake bibiya." Da mamaki take kallon sa, "Yaya Bashir, ka yadda da abin da nake faɗa maka. Ka san ba zan cutar da kai ba, ba zan so kuma wani ya cuce ka ba." Tsawa ya kwatsa mata, haushinta ya kama shi cike da kulwa yake girgiza kai. Dan mamakin ta ya gama ƙure shi. "Ban san a inda kika samu wannan tarbiyyar ba. Dan iyayenmu ba irin da suka dora ki akai ba. Wannan ya zama shine last, kar ki kuma shigo mana waɗannan kayayyakin ƙarerayin. Ni ba mutumin banza ba ne, na san me nake yi. Ki je ki tuba wa Allah. Muddin kina son zaman lafiya ki kiyaye. Bana son ƙara jin waɗannan zantuttukan na ƙaryar banza da wofi." Ya kalli Momi, "Ki faɗa wa yaran nan su wanke wajen nan gaba ɗaya." Ya hau sama, Momi ta tsaya kan stairs ɗin tana neman namban ma'aikatan gidan. Ran Umma a ɓace ta ce wa Momi, "Idan kin hana ni karya tsibbin ki a nan baki sake hana ni wanda zan yi a bayan idan ki ba." Ta galla Momi harara ta ɓangaren ta. Momi ta kira yaran cikin dare suka wanke falon. Washe gari da safe Momi zama ta yi a kicin tana kallon Jidda da ummanta suna ta zirga-zirga. Ta ki barin kicin din har sai da su ba suka gama haɗa musu breakfast aka jera su a dining. Suka haɗa a nan kowa ya karya banda Khalil, dan tun zuwan su Jidda bai fiye zama a ci abinci da shi ba. Bayan sun gama ta ce wa Jannat ta ɗauki nashi ta kai mishi. Tana kallon irin kallon takaicin da Umma da Jidda suke wa Jannat. A kunyace ta ratsa ta gaban sa ta ɗauka ta yi ɓangaren sa. Sallama ta yi masa ya amsa, ya fito daga wanka jikin shi ɗaure da farin tawul da ɗan ƙarami a hannunsa na goge ruwan kanshi da shi. Kallo ɗaya ta yi masa ta kauda kanta. Ta ajiye kayan ya ƙaraso kusa da ita ya zauna, ta gaishe shi ba tare da ta kalli inda yake ba. Ya amsa yana kallon ta, ta miƙe za ta fita ya dakatar da ita. "Ina zaki tafi baki zama mun ba?" Ta kalle shi kunya ta kama ta saboda babu riga a jikin shi, ta sunkuyar da kai. "Na ga baka shirya ba. Dawo ki zauna, zan je na shirya tunda na ga kina jin kunyar kallo na." Ya tashi ya shiga bedroom din shi, ta yi ajiyar zuciya ta cire hijab ɗinta ta zuba masa tea a cup da soyayyen dankali ta haɗa masa da plantains. Ya shigo falon nasa ya saka tirikwata da riga mai gajeren hannu. Ya zauna ta miƙo masa cup ɗin ya amsa. Hannun nashi riƙe da remote zai kunna TV. Shiru suka yi dukkansu suna sauraron labaran BBC. A hankali ta miƙe za ta fita ya riƙo hannunta ta fisge hannun. Ya kalle ta ya ga ta haɗa rai. "Fushin me kike yi?" "Ni ba fushi nake ba." Kallon ta ya ci gaba da yi. Kallon ta ya ci gaba da yi. Kallon ta ya ci gaba da yi ta juya ta fice daga ɗakin. Ya jingina da kansa jikin kujera yana jin kansa wani iri. Falon ta koma ta tarar da Sultana akan kujera amma da Jidda na gefe, dukkan su hararar juna suke. Tana shiga suka bi ta da mugun kallo. Gani yadda suke yi ne yasa ta ce, "Sultana, tashi mu tafi ɗaki, akwai aikin da zaki taya ni." Ta miƙe ta yi tsaki, "Mu je Anti Jannat, mu bar marasa aikin yi." Suna shiga ɗaki Jannat ta rufe ta da faɗa. "Sultana, me yake damin ki? Ki haƙuri ki share su mana." "Anti Jannat, ni fa idan ba za su daina ba ni ma ba zan fasa ba. Ki ƙyale su, zan yi maganin su. Ki ma daina wahala da kanki dan ba zan daina ba." Tagumi Jannat tana kallon Sultana dan da gaske take yi. Allah ya kyauta. Murguɗa baki Sultana ta yi haɗe da cewa amin. Da rana ma Momi ta taro su Jannat ta yi da Sultana suka shiga kicin suna aiki tare da ma'aikatan gidan. Momi tana zaune a kicin ɗin ana komai akan idanta. Jidda ta shigo, ganin su duka yasa ta yi sororo, jikinta a sanye ta ce, "Momi, kina nan ina ta duba ki a cikin gidan ban ganki ba." Murmushi Momi ta ce, "Eh Jidda, muna nan ana aikin tare da mu." Gida kai Jidda ta yi hankalinta a tashe ta juya ta bar kicin ɗin.
Murmushi Momi ta yi dan ta san akwai abin da ya kawo ta, ganin sa yasa jikinta yayi sanyi. Kiran sallar da aka yi ne yasa Momi ta dakatar da su akan su je su yi sallah. Jannat kawai suka bari saboda tana fashin sallah. Kafin Momi ta tafi sai da ta ce kada ta kuskura ta bar kicin din. Suna fita ta tattara kayan da suka bata za ta gyara wajen. Runguma bayan ta je an yi, a tsorace ta wayo tana ƙoƙarin yin ihu. Fuske jikinta ta yi ƙara janyo ta jikin shi ya rungume ta gam. A hankali ya furta, "I extremely love you, Jannat. I love you so much. Ina son ki, ina son ki sosai. Tun da na fara ganin ki na san ke ce uwar 'ya'yana. Tun daga lokacin nake ɗawaina da soyayyarki. Ina son na rayu da ki." Mamaki ta idan jin zancen nashi ta yi kamar sauka aradu. Ta limshe ido tana jin daɗin maganar da ya mata. Zamo da ya daga jikinsa ya ƙura mata ido cikin matuƙar jin kunya ta sunkuyar da kanta. Ya sa hannun shi bai tallabo fuskar ta ta rantsa idonta cikin wata iriyar murya ta ji ya ce, "Buɗe idon ki ga soyayya ki cikin ƙwayar idona. Ki kalle ni ki tabbatar ba zan iya rayuwa babu ke ba. Please, Jannat." Maganganun shi sun kashe mata jiki, ta buɗe idonta da kyar ta kalle shi. Ta zame jikinta ta juya za ta bar kicin ɗin, ya riƙo hannunta a rikice. Ta waiwayo a hankali ta ce masa, "Na gode da soyayyarka." Ta zare hannunta ta fice. Zaro ido yana mamakin amsar ta, bai yi tunanin irin ta za ta bashi ba. Ya rantsa ido yana jin wani iri a ransa. Oh ya rabbi, Jannat, me yake nufi da kin gode da soyayyata? Kina nufin ba kiya sona? Kada ki yi min haka. Me yasa kika zama ta musamman a wajena? Hango ta yi a nesa da kicin din a tsaye ita da soyayya da sa'a suna hira tana murmushi, alamun ba abin da yake damunta. Dafe kai yayi ya rasa gane inda yarinyar nan ta dosa. Ya wuce ɗakin sa, yana shiga Sagir ya shigo. Hannu ya bashi sai gaisa cikin farin ciki. Sagir yana dariya ya ce, "Ya dai Khalil, na ganka a rikice, gashi faɗa na zomi." Kallon Sagir yayi, Sagir din shi ma kallon sa yake yi. Jidda ta kawo min ƙararka. Haɗe rai Khalil ya ja tsaki ya kwantar da kanshi jikin kujera. Cikin faɗa ya ce, "Me ke damun Jidda ne?" Sagir ya ce, "Dole ta damu tunda ka san tana son ka. Bai kamata dan ka yi aure ka juya mata baya ba." A kufula Khalil ya ce, "Me kake so na mata? Tana so na wulaƙanta matata saboda ita? Na fuskanci abin da take so. Kai ka sani Sagir, ni ba sakaran namiji ba ne. Idan za ta iya haƙuri ta yi, idan ba za ta iya ba babu dole, ta ƙyale ni na huta. Na gaji da korafi." Ya ƙara shi magana da tsaki. Dariya Sagir yayi, "Ka dai ƙara yin tunani, Jidda yar uwarka ce. Bai kamata ya isa Sagir, ba na son wannan maganar." Da zolaya Sagir ya ce, "Ka fi son maganar Jannat ko?" Kallon Sagir din yayi bai tanka masa ba. "Na manta fa kai ango ne." Dariya yayi sosai, tun kafin aje ko ina sun fara rikita ka. "Na ganka so me ya faru ne?" Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya girgiza kai. Sagir, Jannat daban take. "Ban gane ba Khalil. Yarinya ce amma ta san kanta, tana ja min aji sosai." Murmushi Sagir yayi da tsokana ya ce, "Amma dai ta faɗa maka tana son ka ko?" Zaro ido yayi, "Na faɗa maka Jannat daban take. Yanzu kam darajarta ta ƙara a idona. Soyayya ta kullum ƙaruwa take saboda halayenta, tana da aji da biyayya." Tashi Sagir ya buɗe firij ya ɗauko coke ya buɗe yana sha. "Na faɗa maka yaran yanzu ba na wasa ba ne. Na jinjina wa Jannat da ta haukatar min da amini na." Ya sheke da dariya. "Ka ci gaba da lallaba ta, ka san mata ƴan rarrashi ne." Kallon shi yayi murmushi ya canza musu wata hirar. Misalin ƙarfe 4 ya shigo falon ya tadda su gaba ɗaya, ya zo na kusa da Momi ya gaishe ta, idan shi akan Jannat da ta kurawa TV ido. "Jannat," ya kira sunanta. Gaba ɗaya suka kalle shi. "Ki je ki shirya, zaki raka ni unguwa." Ya miƙe, "Ina jiran ki in kin gama." Ya fice daga falon, kunya ce ta kama ta, ta noke ta ki tashi, sai da Momi ta ga da gaske take yi ta kalle ta cikin kulawa. "Jannat, tashi ki shirya mana." Da kyar ta iya miƙewa cike da jin kunya ta hau sama. Ƙarar text ta ji, tana dubawa ta ga saƙon shi. "Ki shirya, ina jiran ki, saka hijab da niqab." Ya matsa fuska ta yi, kayan da zan sama sai an zaba min. Lace ta saka green color da kwalliyar army a jikinsa, ta sa hijab army da takalmi army. Ta ɗauki handbag ɗinta green ta ɗora niqab ta fito. Dukkansu suna falo, a kunyace ta yi wa Momi sallama. Muryar Sultana ta ji tana cewa, "A siyo min alewa mai tsinke." Dukkansu suka yi dariya har da Momi, da sauri ta fita ita ma tana dariya ta hango shi jingina a jikin motar shi. Ya sa shadda milik, hular kalar zaren da aka yi masa aiki, ta yi masa kyau sosai. Ya zagayo ya shiga mota ya tada, dan Juma ya buɗe musu suka fice daga gidan. Tunda suka tafi babu wanda ya magana, wa'azi ya kunna na Sheikh Jafar akan ma'aurata. Shiru suka yi suna jin wa'azin, jikinta yayi sanyi, ta limshe ido tana jin daɗin sauraron wa'azin. Wata unguwa suka shiga, babu mutane a unguwar, daidai ƙofar wani babban gida ya hon mai gadi ya buɗe ya shiga cikin gidan. Gabanta ya faɗi, ganin wasu motoci na daban ya sa ta saki jikinta. Ya shiga gaba ta bayansa, jikinta a sanyaye dan bata san inda take ba. Sallama yayi aka amsa masa ya shiga falon gidan. Wani farin mutum ya taso da sauri, ganin ta da shi yasa ya zaro ido, la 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 la, Khalil kai ne da amarya? Yau ka cika alƙawari, sannan ku da zuwa, amarya shigo. A ɗarare ta zauna, Khalil ɗin ya zauna a kusa da ita, ya shiga cikin gidan bai jima ba suka fito shi da matar shi. Da sauri ta ƙaraso inda take, "Oyoyo Jannat, yau kamar ranar tamu ce, an kawo mana amarya." Zama ta suka gaisa, ta miƙe ta ce, "Zo mu shiga ciki ƙawata." Ta miƙe ta bayan ta suka shiga ɗaki ta zauna ta ɗebo mata kayan motsa baki. Tana mata hira sosai, sai bayan ta zauna ta ce, "Amarya, cire niƙab ɗin na ganki, saboda in mun haɗu gaba na gane ki." Ta zame niƙab ɗin suka haɗa ido, ta yi murmushi, "Soyong, masha Allah, ana ta samun rana za a kawo minki, gashi sai yau aka kawo minki. Suna na Kausar, matar abokin mijinki ce." Haka Kausar ta jan Jannat da hira don ta saki jiki, ta fuskanci ta tana da son mutane kuma tana da kirki. Mijinta ne ya shigo cikin fara'a ya ce, "Amarya, mijinki yana jira za ku tafi." Kausar ta ce, "Kai, daga zuwan su?" Dage hannu yayi, "Babu ruwana, mijinta ne ya ce ta zo." Ta miƙe tana mitar kamata yayi a barta sai dare. Ta ce wa mijin nata ya tafi, yanzu za su fito. Leda ta ɗauko, Jannat ta miƙe ta ba Kausar, ta riƙo hannun da suka fito falo. Cikin wasa ta ce, "Khalil, gaskiya wannan zuwan ba a daɗe ba, ka kawo min ita ta yi ni." Murmushi ta miƙe suka yi sallama, ta ba wa Khalil leda ta ce a bata. Ya godiya suka fice, ya buɗe mata ƙofar mota ta shiga, shi ma ya shiga ya tada ita suka fice daga gidan. Kai tsaye store ya kai ta ya ce ta fito ta zaɓi abin da take so. Ta fito daga mota ta bayansa suka shige store ɗin.
Ya kai ta ɓangaren kayan kwalliya, kasa taɓa komai ta yi. Ganin za ta ɓata musu lokaci yasa ya ɗauki box yana loda kayan da duk ya ci karo da su. Bayan ya gama loda kayan masu yawa, ya je wajen biyan kuɗi, aka yi masa total ya biya. Suka fito daga store ɗin da kayan lodi lodi a hannunsu. Ya buɗe mata mota ta shiga, shi ma ya shiga, suka fice. Sun zo daidai danja aka ɗayar da su saboda jini da masu ba da hannu suka ji. Suka ba wa ɓangaren hannu suka danno kai. Farko motar sojoji ne, bayan su 'yan sanda, sai wasu dan ƙara dan ƙaran motoci. Janet ta bi motar da kallo, ta tsakiya tana tafiya a hankali, ita kaɗai ce glass ɗinta babu tinted. Haɗa ido suka da ta cikin motar, gaban ta yi mummunan faɗuwa, ta tsirawa motar ido, ji ta yi kamar ta santa, kuma ta yi mata kama da wata, amma bata san wace ce ba. Tsirawa motar ido ta yi, babban mace ce, karaf matar ta wayo suka tsirawa junansu ido. Idanuwan Jannat kaɗai ta kalla saboda niƙaf ɗin da ta saka, amma ta ga kamar matar ta rikice daga ganinta. Wani abu Jannat ta ji yana mata yawo a jikinta, matar ta wuce suna waiwayen juna. Abin da Jannat bata taɓa ji ba ta ji yana tsirga mata jikinta, lokaci ɗaya ta ji tana son matar sosai. Jikinta na bata wani abu akan matar, amma ta kasa tantancewa. Rintsa ido ta tana jin wani shock na musamman a jikinta. Hawaye ya sako mata daidai lokacin da motocin suka gama wucewa aka ba hanyar sa hannu. Ya kalile ta da mota suka wuce da sauri, ba su daɗe ba suka shigo layin su, sai da suka shiga gida ya wayo ga tana zubar da hawaye. Da sauri ya riko ta yana tambayar ta. Shiru ta yi dan ta rasa me za ta ce masa. Rungumo ta jikin shi yana rarrashin ta. Ta yi lamo cikin kuka ta ce masa, "Iyaye na." Rantsa idan sai ya cike da jin tausayinta kamar ya zubar da hawaye shi ma. Ki yi haƙuri baby na, insha Allah za ki gansu, ki ci gaba da addu'a. Ta zamo daga jikin shi, still hawayen ba su bar zuba ba, dan ita kaɗai ta san me ta ji da ta ga matar. Gaba ɗaya son ganin iyayen da take. Shiga cikin gida ta yabo bayan ta cikin tausayawa. Tana shiga falon ta tadda su. Ganin hawaye na zubar mata ya sa momi da daɗi suke rigirgen tambayar ta. Fadawa jikin momi ta haɗa da sakin kuka mai tsuma zuciya. Khalil ya biyo bayan ta ya zauna yana kallon kukanta mai kona masa rai. Sai da ta gama kukan sannan ta ba su labarin matar da ta gani. Tun daga ganin matar ta ji ta cikin wani sabon yanayi. Da sauri Hinda ta matso kusa da Jannat ta sa kuka ta rungume ta. Tana kukan ta ce, "Wataƙila mahaifiyar mu ce." Jin haka yasa Sultana fashewa da kuka, ita ma ta zamo da kujerar da take tana kuka sosai. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 12. Kada ku sha'afa, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.